إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي عباد الله، اتقوا الله حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وأطيعوه ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah inda ya cancanta mu ji tsoronsa, mu bi shi kada mu saba masa, mu rinka tuna shi kada mu rinka manta shi, mu rinka yi masa godiya kada mu butulce masa. ‘Yan uwa musulmi, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma al'ummar Bani Adam rahama da aiko manzo, manzon ƙarshen zamani, cikamakin annabawa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa su akan bautar Allah ɗaya, kuma ya haɗa su suka zamanto al'umma ɗaya, suka haɗu babu rarraba a tsakaninsu, tare da saɓanin jinsinsu, da saɓanin ƙabilarsu, da saɓanin launinsu, suka zamanto aƙida ɗaya ta haɗa su, suka zamanto ‘yan uwa. Har Allah ta'ala ya ce, "Innamal mu'minuna ikhwa", muminai ‘yan uwan juna ne. A cikin wannan ‘yan uwantaka aka samu Larabawa Ƙuraishawa, aka samu mutanen Habasha baƙaƙe, aka samu mutanen Rum jar fata, aka samu mutanen Farisa farare, dukkaninsu suna bauta ma Ubangiji ɗaya, suna imani da cewa asalinsu ɗaya, dukkaninsu daga Annabi Adam suke, kuma shi kuma Annabi Adam daga ƙasa yake. Wannan ya sanya aka samu al'umma wadda ta haɗa dukkan alhairan da ke cikin al'ummai a cikin jinsi daban-daban, suka haɗu domin gina al'umma ɗaya. Saboda haka a tarihin musulunci aka samu mutanen da suka gina addinin nan mutane ne waɗanda suke masu jinsi daban-daban. Manya-manyan malaman mazhabobin nan, a cikinsu akwai wanda asalinsa Baƙuraishe ne kamar Imamu Shafi'i. A cikinsu akwai wanda asalinsa Bayamane ne kamar Imamu Malik. A cikinsu akwai wanda asalinsa Bafarise ne kamar Abu Hanifa. A cikinsu akwai wanda asalinsa daga cikin ƙabilun Larabawa, Hudail, kamar Imamu Ahmad ibn Hanbal. A cikinsu akwai waɗanda suka yi ma addinin nan hidima wanda babu abin da ya haɗa su da Larabawa, ba ma sa jin harshen Larabawa. In ka gansu, yanda ka ga mutanen China masu ƙanƙananan idanu, haka suke, irin su Imamul Bukhari. Imamul Bukhari ba Balarabe ba ne, amma ka duba hidimar da ya ma addinin Musulunci. To haka za ka gani a tarihin Musulunci, haɗu domin su gina al'umma wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci ‘ya'yan cikinta da cewa musulmi ne. Allah shi ne ya sanya muku suna musulmi. Abinda da al'ummomi suke a kai na alfahari da ƙabila da suka akan nasaba, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin jahiliya ne, ku bar shi. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani da ƙa'ida, aya wadda ta zamanto ƙa'ida akan yadda ya wajaba musulmi su rinka duban ‘yan uwansu bani Adam. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, kuma muka sanya ku mutane daban, jinsin mutane daban-daban da ƙabilu daban-daban domin ku san juna.
Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, wanda ya fi ku girma a wajen Allah, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Lallai Allah masani ne mai cikakken sani da abin da kuke aikatawa. To fifiko ba da ƙabila ba ne, ba da jinsi ba ne, ba da launi ba ne, ba daga inda ka fito ba. Fifiko da tsoron Allah ne. Shi ko tsoron Allah ba wanda ya san shi sai Allah, domin tsoron Allah a cikin zuciya yake, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwa a nan take, yana nuni ya zuwa ga kirjinsa. Ba wanda ya san abin da ke cikin kiraza sai mahaliccin talikai jalla wa'ala. To a bisa wannan ne aka samu daidaituwar sahun muminai da haɗuwarsu akan kalma ɗaya. Wannan abin shine yake ba ma maƙiya addinin musulunci daga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da kuma masu binsu akan ƙiyayya da musulunci, munafukai, abin da yake tayar musu da hankali, yake ɓata musu rai kenan. Muhammad ibn Ishaq, marubucin tarihin musulunci wanda suka yi zamani ɗaya da Imamu Malik, ya rubuta a cikin littafinsa na tarihin na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wataran wani mutum daga cikin Yahudawa ya wuce ta taron mutanen Madina, Al'ansar, da kuma waɗanda suka zo daga Makka, Muhajirin, sai ya ga haɗuwarsu kalma ɗaya, sun zamanto kamar ‘yan uwan juna. Wannan wato ya wuce da mutanen Al'ansar, ƙabilar Aus da Khazraj, ya ga sun zamanto wuri ɗaya, suna masu ‘yan uwantaka da soyayya da juna. Wannan abin sai ya sanya masa baƙin ciki da tafarfasar zuci, abin ya ƙona masa rai. Sai ya je ya samu yaransa, ya ce su zo su soma rera irin waƙa ta yaƙin da aka yi tsakankaninsu su Aus da Khazraj tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi waƙar kirari ga ƙabilar Aus da kuma zambo ga ƙabilar Al-Khazraj. Wannan kuma shi ma yayi ma Khazraj, yayi kuma suka ga ƙabilar Aus. Tun yaran suna yi ba wanda yake amsa musu, har sai gashi su musulmi 'yan Aus da Khazraj, idan ya fara na Aus sai su ma su bi suna rerawa tare da shi. Nan da nan jini ya soma tafarfasa. Sai aka ce to a tafi fili, a je a kece raini, a je a ɗauko makami a kece raini. Har sun yi niyyar za su tafi can wajen Madina, Alharrar Sharqiyya. Sai aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce, yanzu da'awar jahiliya za ku yi alhali ina tsakankaninku? Yanzu ba Allah ya haɗa ku, ya haɗa zukatanku ba da ni? Allah sai ya karanta musu ayan nan ta Suratul Baqara, ta Suratu Ali Imran: ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Ku tuna yayin da kuka kasance masu yayin da kuka kasance makiya, masu gaba da juna, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, kuka wayi gari kuka zamanto ƴan uwan juna. Kun kasance a gefen ramin da za ku faɗa cikin wuta, sai Allah ya tserar da ku daga wannan. Da ya karanta musu wannan ayar, suka fara kuka suna rungumar juna. Allah ya yi maganin kaidin Yahudawa, suka koma suka mutu da haushinsu. Haka zalika munafukai su ma suna da irin wannan al'adar. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo daga yaƙi, sai wani mutum daga cikin Ansar ya bugi wani daga cikin almuhajirin, ya dake shi a bayansa. Sai abin ya bashi haushi, sai ya kirawo jama'arsa, ya ku muhajirai. Jin wannan sai na Ansar shi ma ya ce, ya ku Ansarawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan ya ce, me ya faru ake da'awa irin ta jahiliya? Ku ƙyale wannan kirari, domin wannan ɗoyi gare shi. To jin wannan munafukai abin bai musu daɗi ba, Suka ce, to tun da haka ne, idan muka je Makka, in muka koma Madina, kaskantacce zai fitar da, wato mai izza zai kori kaskantacce. Suna nufin su ne masu izza, kuma musulmi su ne waɗanda suke kaskantattu. Ɗansa Abdullahi bin Ubay ibn Salul shi ya faɗa, ɗansa ya ce to ba zai shiga garin ba sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi gaskiya. Mai buwaya zai kori wanda yake kaskantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine buwayayye, shi kuma mu shugaban munafikai shine kaskantacce. Sai da mutane ya ce, mutane ku zo, ga ɗana ya hana ni shiga gidana. Ya ce ba za ka shiga ba sai da izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku duba asalin wannan, yanda haɗuwar juna tsakanin musulmi yake sanya ma munafukai wato haushi da tsananin wato a ƙiyayya. To wannan al'amari, abinda babban arzikin da addinin musulunci ya zo mana da shi kenan, domin dukkan haɗuwar kai ƙarfi ce, dukkan rarraba rauni ce. Rarraba ko da daga musu ne da jayayya, Allah ta'ala ya hana ta, ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku jayayya da juna, wannan sai ya sanya ku ku karaya, kuma ƙarfin ku ya tafi ya rabu da ku. To koyaushe musulmi suka zamanto sahu guda, maƙiyansu daga Yahudawa da 'yan mishan ƙoƙari suke su kawo rarraba a tsakankaninsu. To a wannan ƙasa tamu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma musulmi izza da izzar musulunci. Ya ba ma musulmi izza da izzar musulunci. Musulmi suna da yawa, ƙabilu daban-daban, ga Hausawa, ga Fulani, ga Kanuri, ga Nufawa, ga Yarabawa, ga Igala, ga ƙabilu dai daban-daban. Duk Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu ga baki ɗaya akan aƙidar musulunci. Muka zamanto addininmu ɗaya, za mu haɗu mu sallah a masallatai ɗaya. Wannan abin yana daga cikin abin da yake ƙona ran maƙiyar musulmi a wannan ƙasa tamu. Shi yasa tun farkon zuwan 'yan mishan, akwai wani bature shugaban mishan da ya ce dole a san yadda za a yi a kawo rarraba tsakanin ƙabilun Fulani da ƙabilun Hausawa, domin da haka ne kawai za a raunana addinin musulunci, koma zuwa addinin maguzanci. Daga nan mu kuma su kuma Kirista sai su shigar da su cikin addinin mishan. Lugard, gwamnan Turawa, shine bai yarda da shi akan wannan ba. Ya ce su abin da suke so a samu zaman lafiya, kuma zaman lafiyan nan yana cikin su, wato su haɗa kai da sarakunan ƙasashen Hausa, wanda yawa yawansu sarakunan Fulani ne. Abin nan bai yi masa daidai, bai yi ma 'yan mishan daidai ba, har mutuwar Lugard 'yan mishan suna gaba da shi akan wannan. To yanzu saboda ganin yanda 'yan mishan sun kashe maƙudan kuɗaɗe don shigar da mutane cikin addinin mishan, sun ga nasarar da suke samu ba wata ta abar a zo a gani ba ce. Saboda haka duk abin da zai raunana addinin musulunci, ya raunana musulunci a cikin rayuwar al'ummar musulmi, suna bin wannan hanyar. To daga cikin abin da suke yi, sun kafa wani gidan talabijin wai shi Jaruma, suna yada wato abin da zai sanya ƙiyayya da gaba tsakanin Fulani da Hausawa, da nuna cewar Fulani mulkin mallaka suka zo suka yi ma wato garuruwan Hausawa. Jihadi da Shehu Usman ya yi ba jihadin musulunci ba ne, jihadin ƙabilanci ne. Kuma tutoci da ya ba ma sarakuna ya ba ba tutocin musulunci ba ne, tutocin ƙabilanci ne. Da waɗansu maganganu waɗanda sun fi wannan muni, wanda dukkaninsu makasudin shine raba kan musulmi a wannan ƙasa, musamman musulmin arewacin Najeriya. To abin da ya wajaba musulmi mu sani shine ƙabilanci jahiliya ne.
Duk wanda zai rayar da da'awar ƙabilanci, ya ce shi ɗan ƙabilar wane ne, da wata da'awa ta da'awar jahiliya, to ya mutu mutuwar munafiki, ya mutu mutuwar jahiliya. Addinin Musulunci bai san wannan ba, kuma Allah ba za mu yi masa butulci ba. Hakika Allah ya yi mana ni'ima da ya sanya mu musulmi, kamar yadda Allah ya goranta mana, ya ce huwa sammakumul musulmi, shi ne ya sanya muku suna musulmi. Bai ce ya sanya mana suna Bafulatani ko Bahaushe ko Bayarabe ko Babarbare ba, sai ya ce shi ne ya sanya muku suna musulmi. Ba za ka iya canza ƙabilarka ba, amma ka iya canza aƙidarka. To Musulunci shine wanda za ka canza aƙidarka daga aƙidar maguzanci da nasaranci da yahudanci, ka shigo ka miƙa wuya ga Allah. Idan kai wannan, ka zamanto musulmi, da kai da musulmin da aka haife shi cikin musulunci duk ɗaya kuke. Kai ya kai ma Allah ya haɗa mu da musulmi waɗanda suke na can can dama tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi Nuhu da yake cewa wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni na zamanto cikin musulmi. Hawariyawan Annabi Isa suka ce washhad bi anna muslimun. A wata ayar washhad bi annana muslimun, kai shaida cewa mu musulmi ne. To dan a nuna mana cewa musuluncin nan ba kawai ya haɗa mu da ƙabilunmu na wannan zamanin ba, bal ya haɗa mu da al'ummomi da suka wuce shekara dubunnai da suke gabaninmu. Wannan abin alfahari ne a gare mu. To waɗanda suke wannan da'awa maguzanci suke so su jaddada, jahiliya suke so su jaddada, kuma maganganun da suke yi na suka ga waɗanda al'ummar musulmi suke ganin jagorori ne, manyan salihan bayi ne da suka yi aiki domin gyara, domin rayar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutar da kashe bid'a a cikin wannan al'umma. To duk wanda ku yake suka akan waɗanda yake al'umma take ɗaukan su da kima, to yana nema ya kawo ta da zaune tsaye ne. Na haka muna kira ga jami'an tsaro su ɗauki mataki akan masu yaɗa wannan da'awa a kafofin sada zumunta, wanda su za duk an san su, za kuma sanin waɗanda suke a bayan waɗannan, domin abin da suke so su kawo fitina suke so su kawo a cikin al'umma. Kuma shigege ne, shigege ne, haka ake cusa mutane cikin al'umma domin a ci su da yaƙi ta cikin gida, sannan a zo a ƙarar da na waje. Allah ka yi mana maganin masharranta da sharrunsu. Mai riko da aƙidar mu, babu abin da muke da shi mai izza wanda kuma Allah ya ba mu buwaya a kansa in ba addinin Musulunci ba. Duk wanda ya nemi, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce, mu mutane ne da Allah ya ba mu izza da Musulunci, idan muka nemi izza a cikin wani abu daban ba Musulunci ba, sai Allah ya kaskanta mu. Na haka waɗanda suke so su nemi izza da sunan ƙabilarsu, ko ƙabilar Fulani, ko ƙabilar Hausawa, ko ƙabilar Bare-bari, ko ƙabilar Yarabawa, to su sani cewar wato kaskanci tuni ya riga ya aure su. Wanda ku duk suka nemi izza da Musulunci, to su sani sun rungumi izza, domin Allah ta'ala ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم وحد بين صفوف المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائنا وأعدائك يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالذين يسعون في الأرض فسادا ويفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.